Kuma kun ga wannan, Allah yana haska muku irin yadda idan Wahabiya ta samu dama a ƙasan nan, in ta samu dama a ƙasan nan, irin yadda za ta hana kowa ya 'yancin addini yadda ya fahimta. Kun ga yadda za su. Abin da nake gani a daren nan yana yawo a kafafen yaɗa labarai cewa ɗaya daga cikin malamai na Salafiya, wato Profesa Mansur Yalwa, ya yi ajiye limanci da yake na ATBU kenan, jami'a ta Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa, wai saboda an ba wa 'yan Tijjaniya fili su gina masallaci, saboda haka ya ajiye limanci saboda wannan. Wannan abu ne abin dariya. To amma dai ya zo da wasu batutuwa muhimmai shi yin abin, wato matakin da ya ɗauka ya zo da wasu darussa. To da farko dai muna miƙa saƙon godiya ga ita hukumar wannan makaranta bisa jagorancin shugabanta da suka yi wannan tunani, suka yi wannan hange, suka ba wa 'yan uwa ahalullahi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fili gunda za a yi ibada, a nuna wato yadda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta haƙiƙa take. To muna godiya ga hukumar wannan makaranta bisa wannan namijin aiki da ƙoƙari da suka yi. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan wannan abin da shi profesa ya yi akan cewar kamar an yi wannan hukunci ba a tuntuɓe shi ba, sai nake ganin cewar idan dai haka ya faɗa kuma wannan ne yasa ya ajiye wannan aiki, sai nake ganin cewar a yadda muke ji cewar shi ba lakcara ne a wannan makaranta ba, sannan ba ma'aikacin wannan makaranta ba ne ba, baya cikin wato ahalul halli wal aqdi, masu kullawa da kwancewa na wannan makarantar. Abin da yake da shi shine limamin juma'a na makarantar. So kamar abin da yake so ya ɗora kansa na matsayi cewa za a ɗau wani mataki a makaranta sai da shi, kamar wato bai da wannan authority, wato bai da wannan power da zai ba da wannan tsarin. To amma duk da haka, abin da muke so mutane su sani, ita wannan jami'a tana da wato old campus da new campus, kamar dai jami'ar Bayero ta Kano da muke da old site da new site. So wannan makarantu guda biyu, duk gaba ɗayansu wato babu ɗaya da ɗan ɗariƙa yake jagorancin limanci a cikin waɗannan masallatan. Babu ɗaya da ɗan ɗariƙa yake jagoranci. Dukan mutanensu ne da wanda suke da aƙida irin tasu, su ne suke jagorancin wannan masallacin. Saboda haka idan ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya masallaci zai jawo a raba masallaci kamar yadda yake faɗa cewa 'yan Ƙadiriya ma su zo su ce a ba su, 'yan Shi'a ma su zo su ce a ba su. To mu ƙaddara cewar hakan za ta faru idan an yi haka, da haka ne ya sa bai kamata a buɗe wannan ƙofan ba. To shikenan, abin da muke kira ga hukumar wannan makaranta ta yi shine a yi irin tsarin Central Mosque. Shi masallacin da yake na makarantar duka guda biyun, da new site da old site, to shikenan a datsa limancin kamar yadda yake a Central Mosque. So su a ba su limami, 'yan Tijjaniya a ba su limami, shaura in suna nema su ma suna so su nema, kamar Ƙadiriya kenan da shauran mu yan, wato Ƙadiriya su ɗariƙa ne, Tijjaniya ɗariƙa ne, su kuma shauran ƙungiyoyi ne. To da shauran ƙungiyoyi da ake da su na addini, in suna da interest sai su zo su ma su nema, sai ya zamana wato an samu daidaito kenan a masallaci.
Ku yanzu da kuka aka ba Tijjanawa masallaci, kuna ganin ba daidai ba ne, raba kan musulmi ne. To shikenan, a zo a ba wa kowane ɓangare limanci a masallacin. Saboda haka sai a tabbatar da cewar an yadda da musuluncin kowa kenan, kowa ya bi kowa sallah. In kun yadda a bi kun yadda ku bi wasu sallah, to ba matsala idan wasu su ma sun bi ku sallah. Sai a zo a haɗu duka a yi haɗin kan. Dama ba san rarrabuwar ake ba. Wannan shine wato mataki na biyu. Sannan abu na uku, shi yanzu dama ya ce ya yi ritaya, kamar yadda muke gani a kafafen yatsa labarai cewa ya yi ritaya. To shekaransa kusan 20 dama yana limanci. To yanzu da ya sauka, muna kira ita ga hukumar makaranta, sai ta samo wani batijjani, sai ta ba shi limancin, tunda ya ce ba sa so a samu rarrabuwar kai. To shikenan, an bar batun ba wa Tijjanawa fili da masallaci. To yanzu wannan masallacin da ya ajiye, to a samu wani batijjani a ba shi limanci a gurin. Saboda haka sai a samo su ma nasu, su ma sai a ba shi limanci, sai a haɗu a dinga gudanar da masallacin a haka. Duk abin da Salafiya, Izala, Wahabiya da shauran sunaye da suke da su, da abin da suke yi a jami'o'i na makarantu, yadda suka yi wato hijacking, suka yi dominating a harkokin addini, suka hana kowa ya motsa, aka haƙura ake bin su a haka. To su ɗan wannan abin da aka yi, kun ga abin da ya motsa musu. So wannan shine na zuwa ga ita wannan hukumar makaranta, bayan godiya da jinjina da muka yi musu da wannan kyakkyawan aiki da suka yi. A ƙarshe kuma muna kira ga 'yan uwa, musamman waɗanda suke ganin cewar wato irin kamar ana matsawa da rigima da Izala da waye da shauransu, misali irin yadda aka tsaya a daga cewar duk abin da suka yi sai an maida musu martani, sai an yi raddi, sai an yi waye, suke ganin kamar an zafafa, kamar an matsa. Misali irin uslubi irin na Saidi Abul Fati Thani Attijani, ana ganin an zafafa, ana yin zafi, ana waye. To wanda yake ganin an zafafa da yawa, Saidi Abul Fati sun zafafa, to sharrin Wahabiyya ya fi ka sani. In kana ganin ya zafafa, to ya fi ka sanin sharrin Wahabiyya ne, shi yasa ya fi ka zafafawa, ya ɗara ka sanin sharrin Wahabiyya. So kun ga dai shi wannan profesan yana ganin, ana ganin shi wato ausaɗuhum ne, mutum ne da ake ganinsa da sauƙi da abin nan, har mutanenmu suna ganin cewar irin waɗanda a saurari karatunsu ne, a yi mu'amala da su da shauransu. To kun ga irin yadda suke, kuma kun ga wannan Allah yana haska muku irin yadda idan Wahabiya ta samu dama a ƙasan nan, in ta samu dama a ƙasan nan, irin yadda za ta hana kowa ya yancin addini yadda ya fahimta. Kun ga yadda za su, kun ga irin ajandarsu. To mutanenmu, muna kira gare ku da ku ƙara taka tsantsan, ku ƙara yin nazari, kuma ko da yaushe a zamo cikin shiri, a zamo cikin shiri. Wani irin shiri? Shiri na cewar babu ranar da za a tsagaita wuta a harkar raddin nan sai ran da aka daidaita wa mutanen nan zama, suka gane cewar fahimta a addini, ba ka fahimtar abu in fahimta ka zo kai mun ka farlanta mun bin fahimtar ka dole, bayan nassin da ka ɗauka ka fahimto fahimtar ka, shi malami na ya ɗauka ya fahimto fahimtar sa, ko malamin ka ba ma'asumi ba ne yadda malami na ba ma'asumi ba ne. To ka bi fahimtar malamin ka, in bi fahimtar malami na, mu zauna lafiya, mu girmama fahimtar juna. To sai ran da Wahabiya suka fahimci haka, to sannan sai a aje makaman yaki, sai a zo a zauna lafiya, sai a yi lakum dinukum waliyati. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki addinin Musulunci da musulmi, ya taimaki masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a duk inda suke. Allah ya karya kafirci da kafirai, ya karya makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cikin gida da na waje. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.